أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية علي أمير المؤمنين والأئمة عليهم السلام. Sunana Muhammad Adam Suleiman Ingawa, daga Zaria. Muna karatu a nan Karbala.
To, alhamdulillah, gashi muna wannan ranaku na Idin Gadir. Wani irin farin ciki kuke ji da su waɗannan ranakun, musamman wannan rana ta Idin Gadir?
Hakika ita wannan rana rana ce ta farin ciki mai girma, tunda an kira ta ranar Idi mai girma, an kira ta da sunaye daban-daban, ranar Idi, Idil Akbar a wurin mala'iku, kuma mu ma a wurin mu al'umman manzon Allah wannan ranar farin ciki ne, kuma idi ne gaskiya mai girma ga ma'abota wilaya, mabiya a'immatu Ahlul Baiti alaihim salam.
To, menene yafi ba ku farin ciki a cikin ita wannan rana?
Gaskiya wannan rana abin da ya fi ba mu farin ciki shine yanda masoya da mabiya a'immatu Ahlul Baiti suka fito suna nuna murnar su, kususan 'yan uwanmu na Najeriya, duk da halin da ake ciki a Najeriya, amma dai ba a gajiya ba, an fito an nuna farin ciki ta hanyar sa sutura mai kyau, tarurruka, yin abinciccika da taimakon gajiyayyu da sauransu. Gaskiya wannan abun farin ciki, kuma wannan dama shine aikin mabiya a'imma da kuma su kansu a'imma, domin taimakekeniya da shiryatar da mutane.
To, a ƙarshe wani saƙo kuke da shi ga al'umma?
Saƙon da muke da shi ga al'umma a gurguje shine, al'umma idan baka san abu ba, bai kamata ka ce babu ba ko ba haka bane. Ta iya wa ilimin ka ne bai kai ba. Abin da ya kamata ka je ka yi bincike, ka duba ka ga shin wannan abun haka ne ko ba haka bane. Ballantana ma shi wannan hadisi, wannan rana ta zo da hadisai ma'asurai daga kowane littafi, da littattafan ama da littattafan shi'a, ko littafin kowa akwai wannan hadisan. Hadisin Idul Gadir da nasabta Amirul Muminin a matsayin halifan manzon Allah, wannan abu ne wade, sai dai wasu wanda ba su gane ba. To, mutum yana buƙatar ya gane, shiriya tana da sauƙi. Mutum zai iya zuwa ya bincike, har binciken shi kai mai ga natija, insha Allahul azim.
To, insha Allah muna godiya sosai, akramakallah.
Masha Allah, ni ma na gode sosai.
To, za mu so ku bayyana wa masu kallo sunanku.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Muhammad S. Munir Anas daga Mutum Biyu, Taraba State, a Gassol Local Government.
To, gashi ana gabatar da wato bukukuwa na Gadir a wannan rana mai albarka. Ko me za ku iya cewa?
To, a farko dai muna miƙa godiyarmu zuwa ga Allah mahaliccin mu, wanda cikin hikimarsa ya halicce mu daga babu, ya yi mana ni'imomi wanda ba za su ƙirgu ba. Daga cikin ni'imominsa shine ya yi mu al'ummar musulmi, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma muka zo a 'yan Shi'a mabiya wanda suka amsa saƙo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari a irin wannan rana, wanda wannan rana ta Gadir kan na ɗan abin nan zan ce wani idi ne wanda ba mu da kamansa a musulunci. Idan muka ɗauka misali idin ƙaramar sallah, ana yin shi ne saboda kammalan azumi. Na biyu kuma babban sallah, ana yin idi ne saboda kammala aikin hajji. To, shi kuma wannan idi ne wanda ake yin shi saboda kammalan shi musuluncin baki ɗaya. To, ko a ɗan wannan muƙaddama ɗin mutum zai gane cewa wannan idi ne wanda babu kaman shi a musulunci. To, muna miƙa godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya raya mu akan wannan tafarki mai girma. Sannan kuma muna kira ga al'umman musulmi da ma al'umman duniya baki ɗaya, lallai muna buƙatan mu darasci rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce mana abin koyi kyakkyawa ya kasance a gare mu cikin sha'anin manzon Allah. To, yanzu duniya ta waye, wanda har wayanda ba musulmi ba za ga suna fito da rubuce-rubuce akan Annabi, misali irin su Victor Hugo da sauransu da sauransu, sun yi rubuce-rubuce sosai wanda ya kamata mutum ya je ya nazarci rayuwar Annabi ya kasance. Sannan menene ya faru a wannan rana? Wannan rana ne wanda Annabi ya bar mana wanda zai jagorance mu a bayansa. Duk da alhamdulillah yanzu duniya zaka ga kowane ɓangare wannan rana ta bar hannun 'yan Shi'a kwata-kwata, ta shiga duniya baki ɗaya. To, muna fatan Allah madaukakin sarki ya bar mu da wilayan Imamu Ali, ya sanya mu cikin mataimakan sahibul asr wa zaman. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin.